Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
To masu kallon mu, a cikin shirin Yau Take Sallah muna tare da Dr. Alhaji Bara'u Tanimu, wanda shine walin Kudin Katsina a jihar Katsina, kuma His Excellency ne ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Ranka daɗe, za mu so mu ji me za ka ce game da zuwa sallah babba, sannan kuma wani tawili ko kuma kira za ka yi ga al'umma, musamman na jihar Katsina.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. A farko, mu abin da ya rage mana yanzu sai dai fatan alheri. Allah ya kawo mu wannan lokaci na sallah mai alfarma, babbar sallah. Gashi yau yawancin mu dai sun azumci a wannan rana ta Arfa, da fatan Allah ya karɓa ibadunmu. Wanda kuma suke ƙasa mai tsarki, muna mata fatan alheri, Allah ya sa su samu nasarar aikin da aka yi, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe. Kuma gobe muna sa ran fita sallar Idi insha Allah. Muna fatan Allah ya karɓa duka ibadun da muka yi. Kuma sai ya zama na dama ce wannan zan kira ga mutane, shine yanzu kusan abin da ya rage mana yanzu abu ɗaya ne, shine addu'a. Farko istighfari, mu ta neman gafara na Ubangijinmu. Saboda haƙiƙa a yanayin da muka samu kanmu, dama shi Allah ya ce ba zai canza mu ba sai mu in mun canza halayenmu. To muna fatan mutane a nemi gafarar Ubangiji, don haƙiƙa ana bisa laifuka daban-daban. To muna fatan Allah ya gafarta mana, sannan mu nemi rahama ta Ubangiji, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan harka ta rashin tsaro ɗin nan da ake ta fama da shi, yaƙi ci yaƙi cinyewa. To amma addu'a ba abin da ba ta iya yi. Sannan kuma a yi amfani da wannan dama a roƙo Allah ya kawo sauƙi a cikin al'amura yadda suka tsananta ɗin nan. Saboda duk abin da ya yi tsanani, haƙiƙa kamar yadda Allah ya alƙawari, sauƙin shi yana nan zuwa. To muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa mu yi hidiman wannan ta sallah babba ɗin nan cikin aminci, Allah kuma ya ƙara buɗewa.
To ranka ya daɗe, al'ummomi sun san ka yi takarar gwamnan jihar Katsina. A matsayinka na ɗan siyasa, me za ka ce game da wato mahukunta ko kuma in ce 'yan siyasa?
To alhamdulillahi, mun yi takara ta gwamna kuma ƙarƙashin, duk da dai ƙaramar jam'iyya ce, Accord Party, mun yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwanmu ma cikin ganin yadda za a yi jiha ta ci gaba. Alal haƙiƙa, abin da muka fuskanta a wancan lokacin shiga takararmu ba wani abu ne muka so ba, mun so a ce an samu kyakkyawar fahimta na jama'a masu yin jefa ƙuri'a. Wato ma'ana su dinga dubawa suna neman su jefa ma waɗanda suka cancanta. Na sha faɗa ko a lokacin da muke takara, ko da wake da shinkafa za a yi. Tun da yanzu yanayin siyasa ya zama jam'iyyu yanzu masu ƙarfi su ne suke shiga da fice, kuma su ne suke yi ma tafiyan tarnaƙi. To abin da muka so shine a ce ƙananan jam'iyyun da kuma 'yan takarkaru da ake fitowa masu inganci amma ba suna cikin jam'iyya mai ci ba. To kaga a ringa ba su dama. Kaga yanzu abin da muke fuskanta, yawancin jihohinmu nan na Arewa, State Assembly ɗinsu, that is majalisun jiha, duk yawanci ita jam'iyya mai ci ita ke da majority, ita ke da yawancin masu mafi yawancin yawwa. So ko ƙuduri aka je ya yi ma jama'a daɗi bai musu daɗi ba, sai ga an yi rinjaye a kan shi, tunda magana ce ta ƙuri'a. To sai sanya sannan kuma a ciki in ba sa'a aka yi aka samu jajirtattu ba, to haka za a yi ta tafiya, sai dai a ci gaba da cewa yes, yes, yes. To amma alhamdulillahi mu a nan jihar Katsina, dama mun samu lokacin da aka zaɓi shi wannan zaɓaɓɓen gwamna, shi Dikko Raɗa, wallahi har ga Allah mun ba shi kyakkyawan tsammani kuma muna mai fatan alheri. Duk da dai shekara ɗaya ba za ka iya saurin kai gejin ka ce mutum ga abin da ya ba na kirki ko wanda ba na kirki ba. Alal haƙiƙa abin da ake gani zahiri, to daidai gwargwado yana ƙoƙari. Abin da dai yake faruwa, baka da yadda za ka kai shugabanci ba tare da ka yi wasu kurakurai ba. Kawai matsalar mu shine muna fatan.
Shi gwamna zai ringa ɗaukar girma. Abin da nake nufi da ɗaukar girma, za ka ga yawanci mutane za su yi magana mai mahimmanci wadda gwamnati ya kamata ta ɗauke ta, amma wani lokaci sai a ɗauki abin kamar matsayin adawa. To kuma akwai mutane masu shawarwari masu kyau wanda ya kamata a ce in gwamnatin ta buɗe dama a ringa jin sauraron shawarwari, to insha Allahu abubuwa za su gyaru. To alhamdulillahi, kaman ko yau da daddaren nan akwai gaisuwa da akan je gidan sarki, sannan kuma gobe muna sa ran za a yi sallar idi, wanda muna sa ran insha Allahu za a mai rakiya a kan dawakai. Kuma bana dai cikin ikon Allah ba a samu wani saɓani ko na fargaba wanda ina tsammanin zai hana a yi wannan sallah ko kuma hawa da ake saba ba. To ina mai martaba Sarkin Katsina shi ma fatan alheri, da shi da sauran hakimai da kuma magaddai da kuma sauran masu sarautu na gargajiya.
Ana ta Hausa